Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 54 insha Allah. Kuma manufa da niyya a koyaushe shine a haska mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wacce ce ta zo ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, amana, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ta zo da take wanda ita kaɗai ke da taken nan a Najeriya: gwamnati akan faifai, kowa ya gani. Ya zuwa yanzu kam duk mun gani, duk mun gane, duk mun fahimta, kuma na cike da mamaki, duk mun yi tagumi. Kafin wannan ba mu ci gaba da wannan gabatarwa, insha Allahu ina so in gaya muku me ya faru game da gayyata da aka yi man zuwa hukumar tsaro ta farin kaya, wato DSS. Ranar Asabar ƙarfe 8 da minti 9 na da dare sai aka kira ni da wata lamba, aka ce mani don Allah ana buƙatar ranar Litinin in sadu da darakta na DSS a Kaduna. Ƙarfe nawa ne ya man? Na ce a'a, a gaya mutum da shi ke nema na ya gaya min ƙarfe nawa zan zo. Aka sake bugowa, aka ce mani ƙarfe 10. Na ce 10 ya yi mana Litinin. Ran Lahadi jiya sai na buga musu waya, na ce musu ƙarfe 10 nan kamar ina da uzuri, su bari sai 12. Aka ce 12 ta yi. Yau kafin 12 ma na gama abin da nake yi. Na je hukumar DSS, aka tarbe ni, na shiga na ga darakta kai tsaye. Kusan minti 15 na farko da muke da shi kawai labarai ne muke yi na rayuwa gaba ɗaya. Minti kusan 35 na tsakiya muna maganan yadda ƙasashe sukan samu kansu a cikin matsaloli daban-daban, ba Najeriya kaɗai ba, matsaloli na siyasa, na zamantakewa, na addini, na tattalin arzikin ƙasa, da matsaloli daban-daban. Ya ce kuma duk ƙasar da ta samu kanta a cikin irin wannan matsalolin, kamata ya a taimaka mata, in wuta ta kunnu a zuba mata ruwa a samu sauƙi. Ya yi ta dai maganganu har daga ƙarshe aka isa wurin. Ya ce min su abin da ke damun su, akwai hira da na yi wadda na ce da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai shugabanci ba a Najeriya, in ya mutu da sai an riƙa zuwa ana kai ziyara kabarinsa. Saboda haka na gode ƙwarai, na yi murna da Allah ya sa ya yi mulki mu ga salon mulki. Sai ce mashi gaskiya ne, na faɗi wannan magana kuma yana nan a kanta. Ya ce da Allah, a matsayin mu ne na dattawa, a matsayin mu na 'yan ƙasa, a matsayin mu na masu sharhi akan al'amuran rayuwa da kullum kullum, da Allah suna neman haɗin kai, suna neman taimako, a riƙa yin kalamai da sharhi wanda zai riƙa taimaka ma gwamnati ta samu natsuwa har ta riƙa yin ayyukan da za a samu ci gaba. Kuma yana fatan ba wani laifi aka yi mani ba. Na ce mashi a'a, laifin da aka yi mani an yi mashi, an yi ma dukkan mutanen arewa. Na ce amma zan ba da misali guda ɗaya. Na ce mashi duk mutumin arewa, hanyar Abuja, Kaduna, Kaduna, Kano na da tasiri a rayuwar dukkan mutumin arewa. Ya ce gaskiya ne. Na ce in dai ka bi hanyar nan kwana na, ya ce man kwana 14 ya wuce ya bi hanyar. Na ce to wannan hanyar ita ce mafi haɗarin hanya a cikin arewa. Hanyoyin da aka ba da kwangilarsu tare da hanyar Abuja, Kaduna, Kaduna, Kano suna nan sun yi nisa. Wannan kuma tamu ga kuɗi an biya na aikin nan Ga aikin nan ko kishi 10 ba a yi bisa ɗari. Ya kamata a duba. Wannan kawai misali ne guda ɗaya. Daga ƙarshe muka yi ma juna fatan alheri, muka gaisa, aka rako na har bakin motata inda mutane ke jira na, na tafi. Gaba ɗaya ba wanda ya yi mani maganar Katsina. Da na ga za mu rabu a maganar Katsina ba, sai na ce yanzu darakta, a cikin garin Katsina a cikin shekara 5 an anshi kuɗi da sunan command ɗinku DSS. Sakataren gwamnati Mustapha Inuwa ya fitar da kuɗi da sunan DSS sun fi biliyan 3. Anya DG ɗinka da ke Abuja bai kamata a ce yana da interest akan wani abun ba? DG ɗinka ya kamata ya bi ba'asi, saboda abin da ake gudu nan gaba, in ku ne yau, gobe ku bane ba. Yanzu ya za a farka wata rana da sabon DG ya ga wannan takardun na yawo a intanet cewa state director ɗin shi wa'anda suka yi director shekara 5, tsakankaninsu gwamnatin jihar Katsina ta ba su tallafi da taimako na fiye da biliyan 3. Yaya zai ji? Ba wasu kaɗai ba, tallafi an ba sojoji, an ba 'yan sanda, an ba DSS, an ba Air Force, an ba civil defense, an ba immigration, an ba prison. Kuɗin nan biliyoyin kuɗi Mustapha Inuwa ya riƙa fitarwa da sunan mutanen nan. Ƙalubalenmu ga Mustapha Inuwa shine abin da kuka ji farkon shirin nan, inda muka sa muku muryar shi ya ikirarin cewa duk wani kuɗin tsaro da ya ɗauka, ko da naira 1 ne, sai an sa mai hannu. Muna so mu ga sa hannun jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda da civil defense da DSS, mu ga inda suke ansa biliyoyin kuɗin nan, don mu gane gaskiya ko ƙaryar Mustapha Inuwa. Wannan shine magana.
Na ji suna cewa zare na ya tsinke. To gashi zaren ya zama waya. Da aka birkita ya zama rodi. Yanzu ku ya zama kwangiri ƙarfen jirgi. To kun ji dace ni sai maƙeran asali. Ba ku ƴan walda ba, walda ko ni sai in yi.
Wannan shirin na yau kuma, in ba ku manta ba, a fitowa ta 53 na ba ku labarin yadda kwana bayan kwana, sati bayan sati, wata bayan wata, Mustapha Inuwa ya cire kuɗi biliyan 2 da miliyan 300 da wani abu, ya riƙa cewa gwamna ya bashi, gwamna ya ce na baka. Wasu kuɗaɗen hankali bai ɗauka, duk mai hankali bai da wannan kuɗin ba. Kuma kuɗin nan sai ya ce wai ya anshe su ne a matsayin tallafi da taimako zuwa ga jami'an tsaro for security surveillance, saboda sa ido akan harkar tsaro. To yau an kuma dama na gaya muku yana fitar da kuɗin tsaro a dalilai 15, kuma duk sai na kawo muku su insha Allahu. Yau ga dalili na biyu. Dalilin farko shine fitowa ta 53, inda yake cewa gwamna ya ba shi kuɗi zai bai wa jami'an tsaro na DSS da army da police, civil defense, Road safety, prison, vigilante, zai ba su kuɗi saboda sanya ido akan harkokin tsaron Katsina. Hatta kai ga an shi fiye da biliyan 2 da miliyan 300. Yau zan gaya muku cewa hanya ta biyu ta inda Mustapha ke ciran kuɗin tsaro mai babbar alamar tambaya da alamar cuta da yaudara da ƙarya da sata a ciki, shi ne wani program sunan shi Ruga Forest. Kowa ya san dajin Ruga yana nan. Duk wanda ya san Ruga Forest ya gan shi ya fada akan Ɗan Musa, Faskari, duk wannan masu dangantaka da dajin Rugu da Zamfara State. Sai ya ɗauko project, sai ce sunan shi Ruga Forest. Kawai Ruga Forest. Shekara ta 2017, ranar 14 ga watan 4, sai Mustapha Inuwa ya rubuta ma gwamna ƙasida, Ya ce mashi, "Mai girma gwamna, ina neman ka bani kuɗi miliyan 345." Me zan yi da su? Ya ce ƙaimi na sojojin Zamfara ya matsa ma 'yan ta'addan daji daga Zamfara, muna gudun kar su silalo su shigo cikin garin Katsina. Saboda haka wannan kuɗi idan ka bani, zan bai wa hukumar 'yan sanda da SSS da vigilante da sojoji. Zan ba su kuɗin nan su je su datse mani wani burtali da wani lungu su 420, saboda kada 'yan ta'addar Zamfara su shigo mana Katsina. Miliyan 345. Kuma da kansa ya kama kansa ya ce mutanen nan masu wannan aikin tsakanin sojoji da 'yan sanda da SSS da su 420 ne. Gwamna ya ce na baka izini a baka. Aka ba Mustapha kuɗin nan cash. 14 ga watan 4 kenan. 21 ga watan 5, kusan sati 3 tsakani, ya sake rubuta wata kasida. Wannan cikin satin nan ka anshi kuɗi, bayan sati 2 an sa farko ka anshi miliyan 345. Saboda daƙiƙanci, wa'annan mutanen su 420, watan 5 ya kamata in gaskiya ne ya an san masu miliyan 345. Watan 5 sai ce, "Mai girma gwamna, mai girma gwamna, wannan dai lungu da burtali wanda ya haɗa Katsina da Zamfara, wanda nake so in toshe, in yi amfani da 'yan sanda da sojoji da SSS su toshe wurin nan, ina buƙata ka ban miliyan 120, kuma suna nan a matsayinsu na su 420, ina so ka bani miliyan 125." Mai girma gwamna ya ce na baka. Aka bashi. A'a, ashe mutumin ku ya san abin da ke yi. Wannan 21 ga watan 5, wan shekare sai ya ƙara kai ma gwamna wannan dai buƙata ta wannan burtali na lungu a toshe mashi 'yan ta'adda na wa'annan mutane jami'an tsaro 420. Sai ya ce, "Mai girma gwamna, a ƙara man miliyan 98 akan abin da ka bayani miliyan 125 jiya." Mai girma gwamna ya ce na baka. Ai 19, kwana 21, 19 ga watan 6, sai ce, "Mai girma gwamna, wannan dai magana ta rugu dajin ruga da wannan burtali da lungu da nake so a toshe man wanda ya haɗa mu da Zamfara, saboda sojojin Zamfara sun sa ma 'yan ta'adda 'yan bindiga ƙaimi suna ta gudowa, ina gudun kar su shigo Katsina. Da Allah a bani miliyan 198." 19 ga watan 6. Mai girma gwamna ya ce a baka Mustapha. Aka ba shi kuɗin nan cash. Ai 26 ga wannan wata, 26 ga watan 6, ana maganan bayan kwana 5, sai Goga Mustapha Inuwa sai ya ƙara rubuta ma gwamna, ya ce wannan dai ƙoƙari da muke yi na Ruga Forest na toshe burtali yana nan dai, ina ta bakin ƙoƙari na. Jami'an tsaron nan suna nan yadda suke su 420. Mai girma gwamna, da Allah ka bani kuɗi miliyan 95 da dubu 740 don in kula da su. Mai girma gwamna ya ce, "Mustapha, na baka, approve," ya sa hannu. A'a, kuɗi ba 26 ga watan 6, ai 21 ga watan 8, wallahi gogonku sai ya koma ma waccan kuɗin na farko. Ya ce, "Mai girma gwamna, a bani miliyan 325 a kan hidimar wa'annan mutane 420." Mai girma gwamna ya ce a bashi. A 28 ga watan 9 sai ya ƙara rubuta dai wata buƙata game da wannan dai daji na ruga, game da wa'annan jami'an tsaro da ke ƙarƙashin shi 420. Sai ya ce yana sa a bashi miliyan 210. Gwamna ya ce a baka, a bashi. Haka shekara ta 2017 Mustapha ya ƙarfi biliyan 1 da miliyan 396 da dubu 740 a madadin hukumar DSS, Nigerian Army, Civil Defense, Vigilante, ya anshi kuɗin nan. Abinda muke jira, baki shi kan yanka wuya.
Mustapha ya ce duk wanda ya ba kuɗin nan sun sa mai hannu kafin ya ba su. Muna nan muna jira a kawo mana yadda aka sa hannu. Muna da takardun yadda aka anshi kuɗin nan, kuma ba wanda ya sa hannu. Kuma Allah ya taimake mu, duk jami'in tsaron da ya yi aiki a Katsina shekara ta 2017, da sojan da ya yi aiki Katsina, da battalion da suka aiki Katsina, da NDN da civil defense, muna da list ɗinsu. Ma ga yadda za a ce sun sanya hannu. Shekara ta 2018 Mustapha ya ci gaba da wannan da Ruga Forest Project, shi kuma ga abin da ya karɓa. 1 ga watan 2 shekara ta 2018 ya ci gaba da cewa, mai girma gwamna, ga sabuwar shekara ta zo, wannan lungu wai har yanzu cikin shekara ɗaya sojojin Zamfara na can na kore 'yan bindiga suna shigowa daji. Mai girma gwamna, ina dai ƙoƙarin kare 'yan ta'adda da ake kuwa daga Zamfara, kar su shigo ta wannan burtali inda ya haɗa mu da Zamfara. Wa'annan jami'an tsaro suna nan sun shigo shekara ta biyu, su 420 masu canza ba. Don Allah a bani miliyan 492. 1 ga watan 2 shekara ta 2018, an sa farko miliyan 492. Gwamna ya ce ga yana approve, na baka SGS. Ah, wallahi bawan Allah nan bayan kwana 16, 17 ga watan 2, wannan 1 ga watan 2 miliyan 492, sai ya zo 17 ga watan 2 sai ce, mai girma gwamna, mai girma gwamna, a bani kuɗi in ba 'yan sanda da sojoji da SSS da vigilante, a bani miliyan 205. Cikin wata ɗaya ya anshi, cikin wata ɗaya ya anshi fiye da miliyan 600. Mai girma gwamna ya ce a baka Mustapha, aka bashi. A 10 ga watan 4, masu saurare da kallon mu, wallahi a dai wannan dalilan a wannan jami'an tsaro 420, sai ga Mustapha ya rubuta mu gwamna ya bashi miliyan 400. Gwamna ya ce na baka miliyan 400. Ai ba ta tsaya nan ba. Ai 12 ga watan 6 Mustapha ya ƙara rubuta kasida, ya sa mata hannu, ya tura ma gwamna a dai wannan dalili na Ruga Forest, ya ce a bashi miliyan 98, aka ƙara mashi miliyan 98. Wallahi wani shekara 20 ga watan 6, bayan kwana 8, sai kawai ya ƙara miliyan 100 bisa ga 98, sai ya ce gwamna a ƙara min miliyan 198. Kar ku manta 2017 ya anshi miliyan 198 sau biyu. To ga ta ƙara bayyana. 20 ga watan 6 sai ya ƙara an san miliyan 198, gwamna ya bashi. 11 ga watan 8 sai Mustapha Inuwa ya sake rubuta wata kasida wadda ta nuna shi da ƙiƙi ne. Wa'annan mutanen 420 ba su ragu ba. 'Yan sanda da sojoji da civil defense da vigilante da SSS ba su ragu ba, amma sai kuɗinsu ya ragu ya koma miliyan 124 da dubu 420. 15 ga watan 12, ƙarshen shekara, sai ya ce yana buƙatar a bashi miliyan 196 da dubu 658 da 452, wanda wannan ma ya taɓa karɓar irin wannan kuɗi exactly a 2017. Ya zuwa ƙarshen shekara ta 2018 Mustapha ya karɓi biliyan 1 da miliyan 714 da dubu 78 da naira 452. Shekara ta 2019 shi dai Mustapha Inuwa, sakataren gwamnati, kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna, ba a komi sai da kai. Watan 1 ga watan 11 2019 sai rubuta gwamna ya ce wa'annan mutanen da suna nan su 420 suna toshe mana wata kafa da ta haɗa Katsina da Zamfara, wannan burtalin, amma yanzu so nake ka bani miliyan 105. Gwamna ya ce na baka. 19 ga watan 2 sai ya ce mai girma gwamna, wannan watan Wa'annan mutane suna nan 420, amma abin da ke buƙata ka bani miliyan 67. Gwamna ya ce na baka miliyan 67. Ha, 13 ga watan uku sai ce abin da yake buƙata miliyan 124. Gwamna ya ce na baka miliyan 124. 4 ga watan huɗu sai ce abin da yake buƙata miliyan 132. Wa'annan mutanen da 420 suna nan, ba su canza ba. Abin da ake yi na toshe linkage ɗin Zamfara yana nan. 18 ga watan biyar sai ce a bashi miliyan 131, aka bashi. 28 ga watan biyar, kun ga watan biyar ya karɓa sau biyu. 18 ga watan biyar miliyan 131, 28 ga watan biyar miliyan 109, haka ya karɓa. A cikin shekara ta 2019 Mustapha Inuwa ya karɓi miliyan 668. Idan ka buga buga gaba ɗaya adadin da Mustapha ya karɓa a wannan project na Ruga Forest, ya karɓi biliyan 3 da miliyan 778 da dubu 818 da naira 452. Wannan fa na ce muku hanyoyi 16 Mustapha ke fitar da kuɗin tsaro. Daga cikin hanyoyin nan yau mun yi na biyu. In ka haɗa kuɗin da ya karɓa na farko na fitowa ta 53 da na biyu sun kai biliyan 6, kuma saura an sa 14. Salon da yake bi yana kashe kuɗin tsaro salo 16. A cikin salo biyu kaɗai ya salwantar da biliyan 6 da ɗoriya. Wannan na da ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ni ce ni dai daga yau ban ƙara ba gwamna yayana Dallatu, His Excellency Executive Governor of Katsina State Alhaji Aminu Bello Masari, ban ƙara ba shi uzuri cewa bai san Mustapha na ɓannan nan ba. Wallahi ban san alam ban da alam musu, amma dai na daina ba da wannan uzuri sai yadda hali yayi. Dan shekara ta 2020 wadda ita nake nazari yanzu, akwai takardun a hannuna, ya ƙara tabbatar man da cewa da walaki goro cikin miya. Jama'a, wannan ita ce gwamnati akan faifai, kowa ya gani kuma mun gani. Kuma wai irin wannan gwamnatin ce wadda ta kasa kare kanta sai ta riƙa ɗaukar marubuta masu yunwa. Akwai wani marubuci Shamsuddin S. Ahmed wanda ya wani rubutu wai akan abin da Mahadi ke faɗa daidai yake da drama, ba farko ba ƙarshe, ba kai ba gindi. In dai ba da ƙiƙi ba, jahili wanda aka shafa ma zuma a baki wanda daga ƙarshe za ta kuma mashi maɗaci, wa zai ji wa'annan labarai wanda yau gwamnati ta kasa kare kanta ya ce wai ƙarya ne? Abinda Badamasi Ahmed ke so ya gaya muku shine mutanen Batsari ƙarya ake da aka ce ana kashe ku, ana sata ku. Mutanen Safana da mutanen Faskarar Ɗan Musa da Sabuwa da Jibiya da Ƙanƙara, duk ƙarya Mahadi yake yi game da kashe ku da ake yi, da kore maku dabbobi da ake yi, da sata ku da ake yi, da talauta ku da aka yi, da zaman kuma na makarantun firamare a matsayin 'yan gudun hijira. Duk Mahadi ƙarya yake yi. Kuma duk mazajen ku da ake cewa ana kashewa, da matayenku da ake mafaɗe, da 'ya'yanku da ake sacewa, duk wannan magana ta Mahadi ƙarya ce. Shi abin da ke so ya gaya muku wai ba a taɓa yin sahihin mutum mai kirki mai mutunci ba irin Mustapha. Katsinawa, Badamasi Shamsuddin Ahmed, Katsinawa sun bakka da Allah, sun bakka da fitowar rana da faɗuwarta. Wai Shamsuddin Badamasi yake gaya muku cewa malaman makaranta wa'anda suke bin bashi na albashi Duk ƙarya suke yi. Cutar da ake yi SUBEB, wai duk ƙarya ne. Cutar da ake yi a RUWASA, wai duk ƙarya ce. Cutar da ake yi a Kasaroma, wai duk ƙarya ce. Cutar da ake yi a ofis ɗin mataimakin gwamna da kuma ma'aikatar gona, wai duk ƙarya ce. Wai cutar da ake yi a ma'aikatar ayyuka duk ƙarya ne. Cutar da ake yi KSTA duk ƙarya ne. Cutar da ake yi a Sports Council ƙarya ne. Cutar da ake yi a KTARDA ƙarya ne. Sata kuɗin ƙananan hukumomi da ake yi kai tsaye ƙarya ne. Wannan shine nauyin da aka ɗora ma Shamsuddin Ahmed ya ci gaba da rubuta maku a Turanci yana ƙaryata Mahdi. Mun bakka da fitowar rana da faɗuwarta. Shamsuddin, take note. You have no monopoly of the English language. I am a student of literature, government, and economics. I am also trained as a public treasury auditor and a public accountant. I am well rooted and well versed in the art and skill of writing. If you tell me my presentations have no end, they only have a beginning, it is because you are barely informed about the style and skill of presentation. I am a student of all Shakespearean plays. They are full of suspense. It is part of a style to keep people in suspense. But I guess you are ignorant about that. I'm also a student of the entire Mallet Society 14th century writers in Europe. I am well versed in that aspect of literature. I understand prose and many other imageries deployed in communicating to the public. The difference between you and me is that your pain has a monetary value. Your brain can be twisted by smart Alex just for a small price. Mine is that I have passed the age of dancing to receive gift. Mine is that at my own age, I have developed full capacity. I can go extra lengths, extra mile, extra speed to assert whatever I believe in with documented evidences. I have extra guts, extra courage, extra audacity to go all way and all long to fight for what is wrong. Once I understand it is wrong. When lawyers are making comments and they are asking questions, a responsible lawyer always asks one question. Whatever he is about to hear, is it fair, just, and balanced? Once it is fair, just, and balanced, the lawyer's day has been made. A banker will always ask you, once he is packaging a proposal, his ultimate question is, will there be a profit in this transaction? An accountant will ask you only one question: will my books balance? A diplomat will ask you, is my language politic? Is it diplomatic? A politician will ask you, is my pronouncement, my action, my inaction, my reaction, will it be popular, even if it is going to be injurious? People of conscience will ask only one question, and that is, is it right to talk? Is it right to act? Is it right to reject? Is it right to accept? And once the answer, yes, it is right, they go ahead to do it, irrespective of who is going to be injured. I will continue with my crusade, with my fight against corruption, stealing, and injustice by various public offices in Katsina State. I damn the consequences. It doesn't matter to me who is injured on the way. No injury is intended.
But if in the process of delivering this message to the logical conclusion, somebody is injured, no apology for that injury. May God heal him. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amma